Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yau ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara guda cur da karɓar rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasa na 16. Ko me al'ummar ƙasa ke fuskanta a tsawon wannan lokaci? A yayin da wasu magoya bayan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke fayyace irin ayyukan gina al'umma da gwamnatin tasu ta samar, wasu daga ɓangaren 'yan hamayya na ganin baiken gwamnatin ta NNPP kan rashin taɓuka wani abin a zo a gani a faɗin jihar. Wasu 'yan siyasa na ci gaba da bijiro da batutuwa na siyasa, duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Alhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. A yau ne shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ke cika shekara guda cif-cif da karɓar rantsuwar kama aiki a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya na 16, wanda tun ranar da aka rantsar da shi ne ya fara gudanar da aiki gadan-gadan ba tare da kama kafar yaro ba. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da watakil 'yan Najeriya ba za su iya mantawa da shi ba tun ranar da aka rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu shine batun janye tallafin man fetur, wanda shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya sanar a daidai lokacin da yake jawabinsa na farko bayan karɓar rantsuwa. Tun a lokacin masana tattalin arziki ke nuna goyon bayansu ga Bola Ahmed Tinubu kan matakin janye tallafin man fetur, suna masu ƙwarin gwiwar cewa hakan zai inganta tare da sanya alƙiblar tattalin arzikin nan akan hanya madaidaiciya. Sai dai bisa dukkan alamu har ya zuwa irin wannan rana 'yan ƙasa ba su gamsu da wancan mataki na janye tallafin man fetur ɗin ba. Lamarin da suka ce ya jefa su cikin kuncin rayuwa duba da yadda ake ta samun hauhawar farashin kayayyakin bukatu na yau da kullum. Duk da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta yi alkawarin samarwa da 'yan ƙasa wani agaji domin rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur ɗin, sai dai bai yi wani tasiri ba, domin kuwa al'ummar ƙasa na ci gaba da nema wa kansu mafita maimakon dogaro da alkawarin da gwamnatin ta yi. Sannan kuma akwai batu na matsalar tsaro, duk da cewa sabuwar gwamnatin ta Tinubu ta yi alkawarin inganta sha'anin tsaro, amma babu wani abu da ya canja, domin kuwa har zuwa wannan lokaci ana ci gaba da samun hare-hare a mabambantan gurare, musamman a yankunan da suka yi shura da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Irin wannan manyan batutuwa da suka zamarwa gwamnatin da kuma 'yan ƙasa ƙalubale suna nan da dama, wato kamar batun samar da mafi ƙarancin albashi na ma'aikata da kuma batun janye tallafin wutar lantarki, ga batu na faɗuwar darajar naira da sauransu. Sai dai kuma duk da wannan irin tarin ƙalubale, akwai kuma wasu ɓangarorin da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta taka gagarumar rawa domin inganta rayuwar al'ummar ƙasa, kamar misalin samar da wasu manyan hanyoyi domin sarƙa zirga-zirga. Ko a ƙarshen wannan mako da ya gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da aikin gina wata hanya mai tsawon kilomita 700 wadda ta taso daga jihar Legas zuwa Kalaba, aikin da aka kiyasta zai lashe kimanin naira tiriliyan 15. Haka kuma gwamnatin na shirin samar da makamanciyar wannan hanya wadda za ta taso daga Badagiri da ke jihar Legas zuwa Sokoto birnin Shehu. Kazalika gwamnatin ta samar da wani tsari na samarwa matasa kimanin miliyan 1 a faɗin ƙasar nan kafar samun ayyukan yi ta ɓangaren tattalin arziki na zamani, ga kuma batun samar da rancen kuɗin karatu ga ɗaliban gaba da sakandare. Haka zalika gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta bayar da ayyukan gina gidaje 500 a wasu shiyoyin ƙasar nan, wanda jihar Kano na daga cikinsu. Aikin da gwamnatin ta ce za a kammala shi nan da watanni kaɗan masu zuwa. Har ila yau shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan batun ƙarasa aikin titin bypass a nan Kano, aikin da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha ta faro shi. Sai dai duk da wannan irin ƙalubale da kuma nasarori da gwamnatin ke fuskanta a tsawon wannan shekara guda da ta yi, wannan ya sanya wasu magoya bayan jam'iyyar ta APC da kuma gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ke bayyana wannan shekara guda a matsayin wani ma'auni da za a iya cewa gwamnatin tasu ta zama zakaran gwajin dafi a matakin nasara. Kamar yadda muka ji tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar ƙasa, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, na yin ƙarin haske kan wannan nasarori.
Gwamnatinmu ta sama ta APC, wato ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta so ta tarar da abubuwa da yawa wanda a lokacin tattalin arziki ya shiga wani yanayi, wanda gwamnatin take ta ƙoƙari domin saisaita wannan tattalin arziki kuma da yaƙi da talauci da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu, da kuma kawo tsare-tsare. Dama an ce shi barna ita ce ta sauƙi, gyara yana da wahala. In ka zo gwamnatinmu ta jiha, wannan ya kamata musamman al'ummarmu na jihar Kano su alƙalanci, su adalci, kuma su duba su ga mutanen nan tunda suka zo me suka yi. In ka duba za ga babu waɗanda suke ƙoƙari, musamman a fannin da na fi sani, fannin da na fi ƙwarewa, irin harkar aikin majalisa. In ka kalla za ka ga 'yan majalisar mu na APC sun fi ragowar 'yan majalisa ƙoƙari, musamman wurin kawo ci gaba. Kwanan nan kana gani mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin, da shi da shugaban kasafin kuɗi Honorable Abubakar Bichi suka kawo katafaren aiki na wannan Western Bypass wanda aka bayar kusan naira biliyan 200. Kwanan nan akwai ɗan majalisar tarayya na Tsanyawa, Injiniya Sani Bala, ya zo ya raba wa 'yan mazaɓarsa tallafi na kuɗaɗe wurin naira miliyan 50 50 banda kayan abinci. To kaga ana ganin motsin su, amma in ka duba ragowar, kar a ce a da nake, amma ita gaskiya take. Musamman ka kalli inda nake da dabara a Tarauni, za a ga me aka yi. Ban shekara ba ina dan majalisa a Tarauni, na gina asibiti mazaɓar Hotoro, na gina makaranta mai azuzuwa guda biyar, suna nan, a duba lokacin da muka yi wannan aikin. Amma yanzu me ake na ci gaba? Me aka kawo al'umma? Ba wai iya 'yan siyasa ba. 'Yan siyasa a koyaushe suna tare da kai, haƙƙi ne ka kyautata musu, amma al'ummar gari kuma da suka baka kuri'a, su kuma abin da za ka yi musu shine ka yi musu hanya, ka yi musu makarantu, ka gyara musu fannin lafiya. Sai a duba a ga a shekara ɗaya mai talaka ya mora. Mutane suna fama da matsalar ruwan sha, mutane suna fama da matsalar makarantu, har yanzu ba a gyara makarantu ba. Yanzu an zo misali an ce za a yi katafariyar hanya, a'a, ko kuma an ɗauki kuɗi an ce an siya wa 'yan majalisu mota naira kusan biliyan 2.700. In ka kasafta lokal gama 44, kowace lokal gama samu kusan naira miliyan 60 60 ko miliyan 66. In ka zo ka tallafa masu ƙaramin ƙarfi a kowace lokal gamman, ka ce za ka raba dubu ɗari ɗari ko dubu hamsin hamsin, mutane su je su sana'a, mutane da yawa sun amfana da wannan tsari.
Da yake Honorable Hafiz Kawu ya kawo mu batun jihar Kano, bari mu shigo cikin jihar gadan-gadan, inda bisa al'ada wasu ke kallon a duk lokacin da gwamnatoci suka cika shekara guda ana sa ran gwamna kan fito domin yi wa al'ummar jihar sa bayani kan irin nasarori ko kalubalen da gwamnatinsa ta fuskanta a wannan shekara da kuma alƙiblar da yake sa ran gwamnatinsa za ta dosa. Sai dai tuni wasu daga cikin al'ummar jihar ke jefa ƙalubale kan rashin bayyanar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf domin yin wannan jawabi. Honorable Ahmad Aruwa shine jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar APC babbar mai hamayya, na ɗaya daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Gwamnati ba ta da komi, ba ta da abin da za ta ce ta yi, ba ta da abin da za ta kaddamar, kuma al'ummar Kano sun zuba ido tsawon wannan shekara guda suna kallon ikon Allah. Amma dai ita gwamnatin ta iya maganganu, sun iya faɗan kalma kuma su lashe kalmar, kuma inda in ka lura da irin maganganun da mataimakin gwamna ya faɗa akan NSA, abin zai baka mamaki a ce kuma ya dawo yana irin wannan kalmomi na janye bayanansa. To irin waɗannan propaganda ita fa gwamnatin NNPP ta yi, kuma ta dinga nuna duniya kamar su ake cutarwa, take nuna duniya kamar babu wani abu. To alhamdulillah, yanzu dai gashi a cikin shekara guda sun yi tukka sun warware dukkanin al'amuransu. Al'ummar da suke wajen Kano ma sun gane dama propaganda kawai suke yi, kuma ko babu komi haƙƙi ne na al'ummar mutanen Kano da kuma ita kanta jam'iyyar APC da aka dinga mata ƙazafi ana faɗan kalmomin da babu su, Malam Adamu.
To amma idan kana faɗin haka, ina aikace-aikacen da a yau ta zayyana su da nuna wasu da daka ta ƙaddamar, haɗi da sauran aikace-aikacen da ido yake iya gani kafa ta taka, za a iya cewa ku duk gamsu da su ba ne ba?
Ya kamata a ce idan gwamnati ta shekara guda, za ka ga akwai biki da ake yi na ta buɗe wannan aiki da ta kammala kuma ta sa harsashin wani sabo da take yi. Alhaji, dan ka zo cikin gari ka zo ka fara haƙa ramuka kana cewa za ka yi gada, kana ta surutu akan wannan, ba shine abin da ake magana ba. Tsawon shekara guda kuma ka dinga magana akan asibitin Hasiya Bayero, wannan ya nuna maka a fili cewa wannan gwamnati ta gaza, ba za ta iya yin komi ba a shekara 4. Amma da zuwa kai ka gaya min cewa ana ta ƙoƙarin dawo da bara bana, a ce ai an yi kaza, tsohuwar gwamnati ta yi kaza, wannan sai in ce maka za ta iya jera maka komi. Kai la'akari da shekara ɗayan farko na mai girma Ganduje lokacin da yake gwamna, kuma kai la'akari da shekara hudun da ya kammala a jihar Kano, ka kalli irin abubuwa na ci gaba da aka kawo jihar Kano. Kai magana akan ruwan sha kawai, kamar yadda na sha faɗa, Malam Ibrahim Shekarau a lokacinsa ai naira biliyan 6 ya ware ya gina gidan ruwa sabo fil. Da gwamnatin tana so da ta yi irin wannan, kowannan kaɗai ta gaya duniya ta yi, sai zama abin alfahari.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Sai dai duk da irin wannan ƙalubale da 'yan jam'iyyar hamayya ke jifan gwamnatin da su, Bai hana gwamnatin fitowa domin bayyana irin nasarorin da su samu ba cikin wannan shekara guda da ta yi, kamar yadda muka ji Honorable Bashir Sanata, babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano akan harkokin yaɗa labarai, na bayyanawa.
Babban abin jin daɗi da farin ciki shine mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fita zakka kuma ya zama zakaran gwajin dafi, wanda ba a arewacin Najeriya ba, a dukkan ƙasar nan ana kwatance kuma ana misali da shi, kuma ana fata da ya zamanto gwamna a wasu jihohi da yawa, wanda 'yan gari da yawa shi suke kwaɗayi, shi suke muradi, wanda a yanzu haka an yi nisa wajen cika sa alƙawarurrukan da aka yi musamman a lokutan yaƙin neman zaɓe, tun daga kan harkar lafiya, wanda in ka ɗauka irin su asibitin Bamalli Nuhu, su asibitin Hasiya Bayero da aka karɓo shi, su asibitin Murtala da aka sabanta emergency sa, su asibitin Sasanusi, su asibitin Bela da asibitoci da yawa a jihar Kano wayanda an sabunta su, an inganta su, sannan kuma al'umma suna mora, wanda da yawa wasu asibitocin ana haihuwa kyauta, ana duba yara kyauta, a ba su magani kyauta. In ka ɗauka harkar ilimi, an bunƙasa ta, ana gyara makarantun firamare da sakandare waɗanda muka tarar da su a lalace a cikin mawuyacin hali, waɗanda a makarantun gaba da sakandare an zaftare kaso 50% na kuɗin makarantar yara. Wasu ma makarantun irin su BUK an biya wa yara, da wasu makarantun da suke private universities na wasu jihohin duk an je an biya wa yara 'yan asalin jihar Kano. Baya ga yaran Kano da aka ɗiba kimanin mutum 1,001 suka tafi Turai, suna can suna karatu, wanda yanzu har sun yi jarabawa first semester, wasu ma sun yi ta second semester, kuma sun fito da kyakkyawan sakamako.
Amma ya aka yi duk wannan nasarori da kake zayyana kun same su a wannan shekara ɗaya, wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suke cewa ba su ga waɗannan abubuwa?
Ai ba kowa ne yake ganin aikin alkhairi, kuma mutumin da baya son ka ko ruwa ka shiga sai ya ce ka tada kura, amma magana muke ta reality, wanda duk abin da nake faɗa duk mutumin da yake ba Kano ya san haka ne, zance na babu sofa ne, babu kuskunda a ciki. Sannan kuma in ka duba za ga cewar iyayenmu yan fansho an inganta rayuwarsu, ana ba su albashinsu dukkanin ƙarshen wata, babu gara babu zago, sannan kuma ana ba su garatuti wanda an yi first batch, yanzu haka shirye-shirye sun yi nisa na samar da second batch na garatutin iyayenmu yan fansho wanda suka kammala aiki lafiya.
Ba wai ga iya Honorable Bashir Sanata ba, su ma magoya bayan gwamnati masu kare manufofinta a kafafen yada labarai irin su Nura Gambari Mungata na da abin faɗa akan gwamnatin tasu cikin wannan shekara guda da ta gabata.
Zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tabbata cewa ya shekara guda akan kujerar mulki. Mune wa Allah godiya kuma muna daɗa neman taimakon Allah ya dafa mai girma gwamna, kuma mutanen Kano su ci gaba da addu'o'i Allah ya taimaki wannan gwamnatin da ta tara ayyuka na alkhairi don ciyar da Kano gaba. Shekara hudun nan da Abba zai, za a ga canji a Kano da ba a zato.
Amma wasu suna cewar duk lokacin da aka cika shekara ɗaya ana zuwa a baje kolin irin nasarorin da aka samu, wai ana ƙalubalantar gwamnatin ku cewar ba a ga haka a gurinta ba.
To ai yanzu misali idan aka ga wannan 5 km local gamma 44 akasari an karasa su. Idan kaka ɗauki wannan maganar abin da ya shafi harkar environment, ana yi na mutum 100 kowace local gamma. Idan ka ɗauki asibitoci, an canja rayuwa asibitocin Kano gaba ɗaya. Sannan an samu zaman lafiya a jihar Kano. Sannan ana ciyar da matasa gaba, ana mai da su makarantu ilimi, an shirya masu wata gwaggwaban nasara wadda mai tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ya buɗi baki ya ce ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi wa ilimi tanadi irin gwamnatin Malam Abba Kabir Yusuf ba.
Amma kuma ana ganin har yanzu duk wannan abubuwan wasu suna cewa a baki kuke faɗan su.
Aikin gwamnati dai ba ƙarya ba ne, duk wanda yake shiga sako da lungu wannan aiki namu tabbatacce ne. Kai ɗan jarida ka kewaya ka je ka gani, watakila ina ganin ko ba mai a motarka. Abin da nake kuma daɗe wa Allah godiya, ina jinjina wa mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, dattijo mutumin kirki Alhaji Abdullahi Baffa Bichi. A yau ɗin nan da safe ya ba da umarni a yanka shanu, a ba da abinci, a ba da kuɗi, a aika malamai mutanen kirki waɗanda suke wa jam'iyya da gwamnati addu'a Allah ya ciyar da ita gaba. Ya kuma ba da umarni cewa duk inda aka san cewa akwai wani sansani na masoya Abba a kai musu wannan tallafi.
Nura Gambari Mungata kenan, hadimi a gidan sakataren gwamnatin jihar Kano. Shi kuma Honorable Abdullahi Shu'aibu Gwarzo ya bi sahun takwaran nasa wajen bayyana nasarorin gwamnatin jam'iyyar tasu ta NNPP.
Ta san al'ummar jihar Kano a yanayin yadda gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take tafiya da shi da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, an yaba da yanayin yadda kamun ludayin su ke tafiya, kama da yadda aka bayar da gudunmuwa kuma sannan aka yi aikace-aikace a kowane irin sashi wanda ya kama da harkar ɓangaren ilimi mai zurfi da kuma ɓangaren ilimi wanda yake na ƙasa. Kowa ya gani an yi ayyuka da sauransu wanda ya kama daga tura yara ƙasashen waje da kuma Providing na bas bas da kuma abubuwa da shi kanshi ilimin an dawo da shi cikin hayyacinsa. Sannan idan ka ɗauka ruwan sha, an yi iya bakin ƙoƙari a wannan shekara ɗayan an dawo da abubuwa yanda suke, bayan da wayancan mutanen suka tafi suka bar jihar Kano a cikin hali na rashin ruwa, kuma da ƙarshe wasu mutane suke tunanin bari su alakanta wannan abin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. An samu ci gaba ta wannan ɓangaren. Harkar lafiya, duk wanda yake da mata a jihar Kano ko yake da ɗan uwa yake zuwa asibiti kowanne iri ne wanda yake mallakin gwamnatin jihar Kano, zai baka labari irin tagomashin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta samu a ɓangaren lafiya. Haka ɓangaren aikace-aikace, kowa ya gani a cikin garin jihar Kano da kuma ƙauyuka ana samar da ayyuka wayanda suka kama da tituna da harkar ruwan famfo wanda yake na burtsatse da kuma aza gidajen ruwa da muke da su a jihar Kano, gaba ɗayansu kowanne yana operating. Akwai maganar ma'aikata da aka zo aka yi, shi ma an taimaki ma'aikata, wanda da sai ka ga mutum yana aiki bai ma san albashin shi ba, an zo an kawo wannan gyare-gyaren an gyaggyara wa mutane.
A yayin da Honorable Abdullahi Shu'aibu Gwarzo ke yaban gwamnatin tasu, shi kuwa Honorable Sale Kara Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, shigowa ya yi domin yin martani ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan kalaman da ya yi na hana kowace irin zanga-zanga a faɗin jihar.
Yau an wayi gari da wani umarni da mai girma gwamnan jihar Kano ya bayar cewa duk mutumin da ya fito zanga-zanga a kama shi, kuma sai nake ganin mai girma gwamna bai kyautu yayi wannan magana ba, domin a baya dai idan da wanda ya ci gajiyar yin zanga-zanga bai wuce mai girma gwamna ba. A baya kana jihar Kano, kana raye, kana sane, ba baka sane ba, al'ummar da suke cikin jam'iyyar ku ta NNPP suka zo suka yi ta yin zanga-zanga wadda ta wuce ka'idar abin da kundin tsarin mulki ya halatta dan Najeriya yayi. Domin ita zanga-zangar nan, yanda kundin tsarin mulki ya halatta ka a matsayin gwamna ibada dama a rantsar da kai, shi ya halatta dan Najeriya ya fito ya nuna rashin jin daɗin sa akan wani abu da aka yi masa wanda yake ganin ba daidai ba ne. Ku nan kuka fito kuka yi ta yin zanga-zanga wadda ta wuce ka'ida da yi wa alƙalai barazana da faɗa wa mutane maganganun da ba su kyautu ba, mataimakin shugaban ƙasa da duk wanda bai kamata a gaya wa magana ba, zanga-zanga ta baku dama kuka fito kuka gaya wa mutane. To mai girma gwamna baya Kano ne lokacin da wayancan mutanen suka yi wannan zanga-zangar, bai fito ya ce duk wanda ya fito a kama shi ba, sai yanzu da mutumin Kano aka yi masa wani abin da yake ganin bai kyautu ba, bai ji daɗi ba, bari ya fito i kyamaci abin kuma i nuna wa duniya baya jin daɗin abin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Yanzu mai girma gwamna zai fito ibada wannan sanarwar. Ai ina ganin tunda kundin tsarin mulki ne ibada wannan sanarwa, domin shi ya halatta ka a matsayin gwamna, shi ya halatta wa ɗan Najeriya ya fito ya nuna rashin jin daɗin sa akan wani abu. To maganar ka za mu ɗauka ko maganar kundin tsarin mulki wanda da kai da ni da shi da kowa shi yake yi wa biyayya akan wannan tsarin na dimokuraɗiyya? Saboda haka mai girma gwamna, ya kamata idan kuna maganganu da Allah ku ringa shawara da lauyoyinku kafin ku fitar da magana. Haka nan mai girma mataimakin gwamna ya fito yi wata magana da yau duniya ta nuna wa Kano cewa matsayin da jagororin gwamnatin jihar Kano suke kai bai kyautu su kasance a kai ba, in kai duba da abin da mai girma deputy gwamna yi.
Shugaban APC Media Forum kenan Honorable Sale Kala Kawo. Da yake yau rana ce ta baje kolin ayyukan gwamnatoci bayan da suka shekara bisa karagar mulki. Bari mu leƙa makwabciyar jihar mu ta Jigawa domin jin irin nasarorin da gwamnatin Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi ta samu. Abba Ya Uroni na ɗaya daga cikin hadiman gwamnatin ta Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi. Mun jiyo shi yana yin ƙarin haske kan irin nasarorin da ya ce gwamnatin tasu ta samar a faɗin jihar ta Jigawa.
Malam ya ƙirƙiri sababbin hukumomi guda bakwai, ya ɗauki ma'aikata sama da mutum 999, sannan an yi empowerment programs kala-kala sama da guda 10. An yi biyan kuɗaɗe da dama domin tallafawa 'yan fansho, tsofaffin kansiloli, mahajjata da kuma ɗalibai. Ɓangaren gine-gine kuma, malam yanzu haka yana da ayyuka sama da guda 18, wasu an riga an kammala, wasu kuma ana cikin ayyukansu yanzu haka. Ɓangaren partnership, wato haɗin gwiwa, malam ya samu damar haɗin gwiwa da kamfanoni, masana'antu na gwamnati da kuma na ƙasashen waje sama da guda 18. Sannan ɓangaren ba da palliative wanda gwamnatin tarayya ta bayar, malam ya bayar ya kai su takwas. Sannan ya kafa kwamitoci sama da guda 19 domin su taimaka masa gurin ayyuka daban-daban. Ya ziyarci gurare sama da guda 20 a cikin ƙasa da kuma ƙasashen waje domin kawo wa mutanen jihar Jigawa ci gaba. Ya ba da approval na ƙananan ayyuka da manya sama da guda 40. Sannan malam ya samu award sama da guda tara A cikin wannan mulki nashi na tsawon shekara guda. A cikin sababbin hukumomin da malam ya kafa sun hada da hukumar samar da ayyuka da ƙarfafa matasa ta jihar Jigawa, hukumar ɗaukaka ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci, hukumar fasahar sadarwa, hukumar tsangayar ilimi ta jihar Jigawa, asusun kula da bala'o'i na jihar Jigawa da kuma hukumar gudanar da makarantun sakandare manya-manya tare da hukumar gudanar da bayanan jama'a ta jihar Jigawa, wato Jigawa State Resident Identity Management Agency.
Honorable Abba Ya'u Roni kenan, sarkin yaƙin Malam Umar Namadi Dan Moɗi. Batun fa bai tsaya ga iya gwamnoni ba, su ma wakilan al'umma na ci gaba da samun yabo, musamman a wannan shekara guda da suka yi bisa karagar mulki. Inda muka jiyo Abbas Shehu Dan Small, kakakin gamayyar ƙungiyoyin matasan jam'iyyar APC na arewacin ƙasar nan, yana cewa dole ne su yi son barka da samun Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a zauren majalisar dattawa, kamar yadda ya zayyano irin nasarorin da ya samar wa yankin da yake wakilta da ma arewacin ƙasa baki ɗaya.
Muna gode wa al'ummar Kano ta Kudu bisa yadda suka haifi ɗa, ɗa mai albarka, ɗa mai amfani, wanda ya amfanar da Arewa, ya amfanar da Najeriya, ya amfanar da jihar Kano. Duba da yau ƙasa da shekara guda gashi nan daga zuwansa majalisa, ji irin ci gaban da isamar a wannan jiha tamu da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Duba da ƙudurce-ƙudurce da ya wanda suka shafi talaka kai tsaye. Duk Najeriya babu wani sanata wanda ya gabatar da ƙuduri wanda su shafi al'ummarsa da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Idan ka dubi tun daga kan iyakar ɗin Kano, in ka dubi tun daga kan titin Maiduguri, idan ka dubi tun daga kan ƙudurin da ya shafi ƙananan hukumomi, wanda yau gashi fadar shugaban ƙasa ta kai gwamnoni ƙara domin a sahalewa ƙananan hukumomi su ci gashin kansu. Kuma in Allah ya yarda wannan abu sai ya tabbata. Kaga da ba a tura irin su Kawu Sumaila ba, yau da ba wannan zancen ake ba. Shine aikin ɗan majalisa. Ko iya wannan Kawu Sumaila iri bato mana shi a wannan zuwan nasa, Allah mun gode maka. Saɓanin baya irin 'yan majalisa da sanatoci da aka tura wanda ba za a iya irgari ba su ba. Kuma muna sake gode wa majalisa yanda suka ƙara duba ɓangaren su Kawu Sumaila, ƙoƙarin da suka yi da abin da suka yi akan zargin majalisa na faɗin. Yau an wanke Abdul Ningi, ya dawo majalisa, majalisa ta wanke shi. Ahmad S Aruwa kakakin APC, kaji kunya. Injiniya Zirgilli, kaji kunya. Yau Allah ya kunyata ku, kun zo kun ɗauko abin da ba haka ba kun faɗa. Yau kun soki Kawu Sumaila akan gaskiya da kishin al'umma da suka yi, yau kuna ƙalubalanta su. Yau gashi dai kun ji kunya. Abdul Ningi majalisa ta wanke shi. Kuma zargin da Kawu Sumaila yake na an kwashe aiki biliyoyi, ka je ka duba tiriliyan nawa aka sa akan hanyar Ibadan zuwa Legas.
Abbas Shehu Dan Small kenan, kakakin gamayyar ƙungiyar matasan jam'iyyar APC na arewacin ƙasar nan, wanda kuma da kalaman nasa shirin namu na kowane gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq Dan uwa Rano, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.